'Yan uwana mata, ga wani sirri mai suna "Zo mu sasanta". Duk iya taurin kan namiji, duk iya ji da kansa, bayan ya ringa miki ihu ya nuna jin daɗinsa, ko laifi ya miki, dole da kansa zai neme ki sasanci. Babu wata mace a duniyar nan da ta isa ta raba ki da shi. Zo mu sasanta sirri ne na mallaka. Mun yi shi ya fi ƙarfin ƙwaya 1000 domin 'yan sari da masu sayan ɗaɗɗaya. Tsakani da Allah, wannan sirrin yana da masifar kyau. Malamin da ya haɗa shi mai ilimi ne, mai ilimi mai kuma taimakawa 'yan uwa mata akan matsalolinsu. Ko kasuwa wannan sirri bai samu tafiya ba, gashi nan an kammala shi. Wato "Zo mu sasanta", maganin da za ki yi wa namiji hukunci san ranki, maganin da zai sai miki daraja, matsayi, muruba, ɗaukaka. Sannan ga dare ɗaya wanka 10, dare ɗaya wanka 10, maganin da zai saya wa mace girma na mallaka ne, sahihiyar ingantaccen mallaka. Sannan ne ga kuma wannan maganin miji mai rowa. Wato kun san ayu sirri ne, ɗan bala'in sirri mai kyau. To da ayu da sauran sinadaran haɗi aka haɗa aka sarrafa wannan sirri mai suna maganin miji mai rowa. Komi maƙonka kenan, komi maƙonka, maganin miji mai rowa. Gashi nan ya fi guda 5,000, ya fi guda 5,000 don masu sayan ɗaɗɗaya da masu sari. Yana da matuƙar kyau, yana da inganci, magani ne na ƙwarai, magani na matsi wanda za ki saka mai gida na yanda kika san wuta ta ja mutum ya maƙale ya kasa fita, in mai gida ya shiga haka zai kasance, saboda zai ji duk duniya in an ce a raba ki da shi ma an kashe shi, ya mutu bai da rayuwa. Tsakani da Allah yana yi, shi ya sa muka yi shi sama da 5,000, amma wannan na san ko wata ɗaya ba zai ƙare. Sannan ne ga wannan sirrin mai suna baƙin aiki sa maza lidama. Baƙin aiki sa maza lidama sirri ne da ke ƙwato wa mace 'yanci. Sirri ne tabbatacce wanda yanda kika san kin ɗauki hayar kafintoci sun buga maki ƙatuwar kujera mai ƙafa huɗu a tsakiyar zuciyarsa, za ki zauna dangalgal zama na har abada, zaman da babu wata mace da ta isa ta iya gingiɗe kujerar nan ta sauke ki daga zuciyarsa. Kin zama sarauniya mai mulkin zuciya da rayuwa baki ɗaya. Shi ma ga nan ya fi guda 3,000, masu sayan ɗaya da masu sari. Baƙin aiki sa maza lidama, aiki na ƙwarai, mallaka mai kyau. Tau, ga kankan mallaka ɓangaren gumba kuma babu wata gumba ta baki ba kishiya ta kankan mallaka, gumbar da ke sa nan take ki sha yanzu ruwa yanzu, aiki kamar yankan wuƙa. Ɓangaren gumba dai ta mallaka, gumba kuma ta mallaka, to babu irin wannan gumbar. Sabon haɗi ce, tsakani da Allah in dai kin gwada za ki yaba, za ki ba ma wasu labari, sai an gwada akan san na ƙwarai. Sannan ne ga kuma al'ajabu. Wasu suna ta cewa baban gidan muna ta jin labarin al'ajabu amma zai shirme ne. Sai da muka sai na wurin ka muka gano lalle sirrin ashe gare ku yanki cibi. To ai kun san mu Zamfara mu ke haɗa sirri har wasu su kwaikwaya. Ga al'ajabu nan don masu sayan ɗaya da masu sari. Ko fita kasuwa bai fara ba saboda wancan da aka kai ya ƙare, ga sabo. Al'ajabu, wato wannan al'ajabu gama duniya fa a yanzu hayaƙi dai hayaƙi, ba a samu wani magani wanda ya kai darajar wannan ba, saboda magani ne wanda duk iya faɗin mai faɗa, duk iya rubutun mai rubutu, ba a isa a rubuta ko a faɗa ma ainihin sirrikan da ke cikin wannan al'ajabin ba, sai dai an gwada kawai. Ga dambun nama, ga daɗi kuma ga aiki. Ainihin dambun nama wanda ya ji magani, kina fara tauna za ki ce tabɗi jam, lalle wannan dambun naman ni kaina na ji ina sha'awar kaina da kaina. To balantana mai gida ɗan jakar uba. To akwai na nono, na ɗuwawu, na infection, na mallaka.